Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki masu bibiyar littafin Maimun. Muna ƙara baku haƙuri sakamakon ɗaura gajajjarun episode da muke yi. Hakan ya faru ne saboda rashin isasshen lokaci da kuma yadda marubuciyar littafin ta tsara labarinta. Insha Allah, nan ba da jimawa ba za mu ƙara yawan mintunan da muke karanta muku. Na gode, kada ku manta ku yi subscribe, liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Kuma ku yi sharing across all social media platforms don mu samu yawan masu saurare da bibiyar mu. Ina ƙara godiya gare ku. Please, inda ƙorafi ko gyara ku faɗa mana. Insha Allahu za mu gyara. Ana tare. Maimun, episode 14, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Washe gari tun kafin asuba na tashi na yi wanka na saka uniform ɗina. Asuba tana yi na tafi masallaci na yi sallah. Daga nan na wuce Islamiyya. Na yi haka ne saboda bana son mu yi rigima da Hafsat. Har muka fara karatu a Islamiyya Hafsat bata zo ba. Amira ta tambaye ni ina Hafsat, na ɗaga mata kafaɗa alamar I don't know. Har aka tashi daga Islamiyya babu Hafsat, babu labarinta. Sai na ringa jin babu daɗi a raina. What if she is sick? Na taho na barta. Ana tashi na kira Amira na ce mata, please ta yi checking on Hafsat, ni class zan wuce, ba na son komawa hostel. Ta ce mun no problem. Ina yin breakfast na wuce class na zauna ina karatu na har aka fara zuwa class. Karatu nake yi amma duk hankalina yana kan masu shigowa. Ina jiran in ga shigowar Hafsat. Can sai ga ta ta shigo, fuskar nan babu alamar fara'a ko kaɗan. Tana zama na miƙe na tafi wajenta. Na ce, "Hafsat, lafiyarki kuwa? Yau ban ganki a Islamiyya ba." Ta yi min kallon sama da ƙasa ta ce, "To ina ruwanki idan ban je Islamiyya ba? Ko za ki saka shi min bulalar fashi ne?" Na yi murmushi na ce, "That settled it. Dama ina so in san lafiyarki. Na fahimci kuma lafiyarki ƙalau." Na koma na yi zamana. Ina zama sai ta miƙe ta kama jan seat ɗinta sai da ta kai shi can row ɗin baya sannan ta yi zamanta. Sam bana jin daɗin abubuwan da Hafsat take yi, amma kuma bana so in bata chance ɗin da za ta ke controlling rayuwata. Farko Ibrahim ya fara kula ta, yana tsokanar ta da big sister. Amma sai ya lura cewa ba ta so, don haka ya rabu da ita. Ranar muna karatu ya tambaye ni, "How is your sister?" Na yi mamakin tambayar, amma na matse na ce masa, "She is fine." Ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce, "She hates me ko?" Na ajiye rubutun da nake yi na ce, "No, she does not hate you. She has always been like that dama. Believe me, sometimes I feel like she hates me too." Daga nan bai sake yi min maganar Hafsat ba. Bayan mun yi wata ɗaya da fara term ɗin ne su Momi suka zo mana visiting. Tunda aka kira mu gabana yake faɗuwa, dan ban san me Hafsat za ta kulla min a gurin Momi ba. Muna tafiya za mu je gurin su, na matsa kusa da Hafsat na ce mata, "What are you planning to tell Mommy?" Ta kalle ni da murmushin mugunta, ta ɗaga kafaɗarta ta ce, "That's my business, me kike ci na baka na zuba?" Na haɗe yawun tsoro, ciki na ya kulle kamar zan yi zawo a wando, amma na daure na ci gaba da binta a baya, kamar munafuka. Muna zuwa visitors room sai muka tarar da Dada da Faruk. Nan da nan na manta da damuwar da nake ciki. Na faɗa kan cinyar Dada ina murnar ganinta. Hafsat ma ta zo ta rungume ta muna ta dariya. Dada ta ce da yaren buzanci, "Kai ni kar ku ji min ciwo, ba ku san kun zama 'yan mata ba ne?" Na ce mata, "Haba Dada, ina abin yake, sai dai ki gaya wa Hafsat ba ni ba." Hafsat kuma ta ce, "Ai komai girman da zan yi ba zan daina hawa kan cinyar ki ba Dada." Muka sake yin dariya. Faruk yana zaune yana kallon mu na ce, "Autan Momi ko magana babu?" Ya ce, "Au, dama kuna gani na ne? Na ɗauka ainihin invisible ne, tunda babu wacce ta kula ni a cikin ku." Nan kuma muka tafi da gudu a tare, muka rungume shi yana ture mu wai yayi fushi. Hafsa ce ta ce, "Dada, wai ina momin ne?" Dada ta ce, "Muna zuwa principal ɗinku ai ta kira ta." Nan take wani gumi ya karyo min. Tunda muka shigo ban ga momi ba, na ɗauka bata samu damar zuwa ba ne, har hankalina ya kwanta. Na yi sararo har wani ɗaci nake ji a bakina. Hafsat ta dafa ni ta ce, "Yaya ne mun, ko ba kya murnar ganin momi ne?" Na ture hannunta na koma kusa da Dada ina tambayar ta su yaya Habib. Muna cikin haka sai ga aike daga principal office, wai ana kiran mu ni da Hafsat. Muka tashi muka tafi, ni ce a gaba, Hafsat tana bi na. Ina tura ƙofar office ɗin, naga momi a zaune a kujerar gaban table ɗin principal. Daga can gefe kuma Ibrahim ne a zaune, ya nannaɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallon momi. Sandarewa na yi a gurin, na kasa motsi, komai nawa ya tsaya, hatta bugun zuciyata. Hafsat na ji tana faɗin in matsa in bata guri ta shigo tunda ni ba zan shiga ba. Hafsat ta ƙare wa ofis ɗin kallo sannan ta zo daidai kunne na ta ce min, Whatever goes up must come down. Tana yin murmushin mugunta ta shige ciki da sallama. Ba yadda zan yi, dole na bi ta a baya. Ga mamaki na sai na ga Momi ta juyo da fara'a sosai a fuskarta. Ta miƙe tsaye ta buɗe hannayenta tare da cewa, "Come here, my darlings." Ban san sanda na manta da komai ba, na faɗa jikin Momi ina murna. Ta rungume mu sosai a jikinta na wani lokaci, sannan ta sake mu. Muka gaishe ta, muka gaida principal, sannan na juya na gaida Ibrahim. Hafsat ko kallon inda yake bata yi ba, Momi kuma bata lura ba. Sun jima suna magana, amma ni hankalina ya tafi akan tunanin dalilin wannan kiran da aka yi mana. Kuma gashi an kira Ibrahim shi ma. Lokaci lokaci in na daga ido na sai mu haɗa ido da Ibrahim, sai ya sakar min murmushi, amma ni kam ranar bani da damar miyar masa. Dan gaba ɗaya hankalina a tashe yake. Sai da suka gama hirarsu da principal sannan Momi ta ce, "I am very proud of you, Moon. Tun ina gida aka aika min da report na yadda karatun ki yake progressing. Na ji daɗi sosai. Principal ta gaya min cewa ashe kun daidaita da sabon corper ɗin da kike complaining a kansa. Ta ce yanzu har extra lessons yake yi miki, kuma kina samun ci gaba sosai." Ba ni ba, hatta Hafsat sakin baki muka yi muna kallon Momi. Na juya na kalli Ibrahim, shi ma sai na ga bakin ya sake yana kallon ta. Principal ce ta yi dariya ta ce, "Au, mamaki kuke yi yadda na san kuna yin extra lesson? This is my school, so I know everything going on in it. Ina da security da suke zagayawa ko da yaushe, kuma kullum sai sun kawo min report cewa sun gan ku kuna karatu a gaban library. Sai na fara tambayar teachers ɗinku akan performance ɗin Moon, kuma suka tabbatar min da cewa she is doing much better than before. Don haka na rubuta report na aika a gidanku." Momi ta juya tana kallon Ibrahim ta ce, "Bawan Allah, thank you so much. I really appreciate what you are doing. Kuma ina so in nemi favor a gurinka akan ka haɗa har da Hafsat, please. I know she can be annoying sometimes, but please bear with her. Zan yi making arrangements da za mu ke baka allowance duk wata." Ibrahim ya kalle ni, he looks confused. Ya cire glasses ɗinsa sannan ya ce, "Thank you so much, ma, for the offer, but it is not what you are thinking. Actually, I am not giving Maimuna to any extra lessons. In fact, she teaches me sometimes. Kawai muna karatu ne tare. She is very intelligent and always ahead of her class. There is no need for any allowance, ma'am, because I'm gaining as well. As for Hafsat, it will be my pleasure." Ya ƙarasa yana kallon Hafsat da murmushi, ita kuma ta ɗauke kanta sai da Momi ta harare ta sannan ta ce masa, "Thank you, sir." Ya amsa da "You are welcome." Momi ma ta yi masa godiya sosai sannan ya fita. Daga nan mu ma muka yi sallama da principal muka koma gurin su Dada. Hafsat tana ta zumburar baki. Na ce, lalle reshe ya juye da mujiya. Ita dai ba ta da wani evidence da za ta nuna wa Momi cewa soyayya muke yi da Ibrahim, tunda report ya nuna cewa karatu muke yi. Nan Momi ta saka Hafsat a gaba da faɗa cewa lallai ita ma ta ringa fita muna karatun tare da ita. Ta ce min duk sanda bata fita ba in gaya wa principal. Na ce mata to. Sannan na faki idon Momi ne wa Hafsat gwalo. Bayan su Momi sun tafi, muka aika da kayan da suka kawo mana hostel, mu kuma muka koma class. Luckily, muna da period ɗin Ibrahim, ya shigo muka fara maths. To question ɗin da muke yi jiya mun yi ta da daddare ni da shi. Muna cikin yi sai muka kakare, sai ya ce min, "Maimunatu, ki duba jotanki and see how we got the answer yesterday." Yana faɗan haka Hafsa tana daga baya sai muka ji ta ja wani dogon tsaki. Sit ajin yayi, Ibrahim yayi folding hannayensa a ƙirjinsa ya ce, "Who did that?" Kowa ya yi shiru, ni na san Hafsat ce amma na yi shiru ni ma. Ya sake cewa, "Waye tsakin nan?" Fuskarsa ta nuna tsananin ɓacin rai wanda ban taɓa gani a tare da shi ba. Ga mamaki na sai kawai na ji Hafsat ta ce masa, "Ni ne." Duk ajin aka juya ana kallonta, fuskarta babu alamar tsoro ko fargaba. Kallonsa kawai take yi ido cikin ido, ya ce mata, "Fita min daga aji, kuma kar ki sake attending period ɗina." Bata ce komai ba, babu sorry sir, babu komai ta fice. Ni kaina abin ya ɗaure min kai, wai Hafsat wace irin mutum ce ita? Da kansa ya zo ya karɓi jotter ɗin hannuna, muka ci gaba da calculations ɗinmu, amma ni duk hankalina yana kan Hafsat. Muna cikin aji muna ci gaba da calculation kawai sai ga senior master sun taho tare da Hafsat. Ya shigo ya kira Ibrahim suka fita waje. Ni dai gabana sai faɗuwa yake yi kamar in bi su in ji me suke cewa. Can sai ga su sun shigo har da Hafsat. Ga mamaki na sai na ji senior master ya ce mata ta yi kneel down a gaban class.
Hafsat ta yi, nan ya fara yi mata faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai dama staff da yawa suna kawo masa complain akan rashin kunyar Hafsat, yana ba su haƙuri. Amma yau da kanta ta je ta yi reporting an kore ta a aji bayan ita ta yi masa rashin kunya. Nan ya ce lallai sai ta ba wa Ibrahim haƙuri. A ciki ciki ta ba shi haƙurin, ya ce ta daɗa da ƙarfi, ta ƙi. Ya ɗauko wayarsa ya kira discipline master. Ina jin haka na fara kuka, amma Hafsat ko a jikinta. Ibrahim ya ce, "It's okay," shi ba sai ta ba shi haƙuri ba, amma senior master ya ce ai ba dan shi ba ne, hakkin makaranta ne ta koya mata tarbiyya. Ni dai na kifa kaina akan seat ɗina ina ta kuka, ina jin su suka fara dukanta tun tana daurewa har sai da ta fara kuka, sannan suka ƙyale ta. Na manta rabon da in ga Hafsat ta yi kuka, kuma suka ce wa Ibrahim in ya ga dama ya barta ta zauna a ajin shi, in ya ga dama kuma ya kore ta. Ina jin sai ya tsaya a gabana yana kiran sunana, na yi banza na rabu da shi, sai ya ajiye mun jota ta ya juya ya fita daga class ɗin. Na tashi na tafi gurin Hafsat, ina taɓa ta ta ture ni, nan na ga hannunta duk ya farfashe yana jini.